Bismillahir Rahmanir Rahim. Dauɗa gora. Kashi na biyu. Allah ya amshi addu'ar ta kam. Ta sauka lafiya, an sami ya mace. Fuska ta a washe da fara'a ta sake furta, an samu Aisha uwar muminai. Ilahir matan gidan da suke bakin ƙofar ɗakin suna jin maganar da ake yi a ciki suka fara kallon kallo. Iya ta kyaɓe baki da faɗin, tab ɗin haihuwa a watanni 7? A'a wallahi wannan yarinya sam ba mu karɓe ta ba kam, domin na tabbatar ba 'yar Bukar ba ce, ba mu da wata alaƙa da ita. Can uwar ta san inda ta samo cikinta ta shigo gidan ɗana ta haife ta. Yo ba dai uwarta dama ta taɓa zaman shahada a Saudiyya ba, ai komai ma yana iya faruwa. Tun yaushe yake binta yana haukar santa, amma yarinyar nan ta baɗa wa idonta toka, ta tsallake shi ta tafi, sai da ta gama yawon ta zubar a ƙasa mai tsarki sannan ta dawo da cikin. Shi kuma da yake gaula ne an tsafe zuciyarsa, haka ya sake liƙe mata. Duk yadda na so ya auri 'yar aminiyata ta sallah, amma Bukar ya sa ƙafa ya shure komai, ya ce shi dai Maryama. To ai ga irin abin da na jiya masa nan. Bari kuma yanzu na je na same sa, zan jaddada masa cewar ba mu san komai ba. Idan kuma ban isa ba, to yau sai dai ko ni ko kuma matarsa 'yar zaman shahada. Daga haka iya tefu ta fita kamar kububuwa. Ko kula da matan da suke tsaye bakin ƙofar ɗakin ba ta yi ba, ta nufi ɗakin ta inda ta bar Bukar. A lokacin sauran matan da suke cikin gidan suka samu bakin magana, kowa ya shiga faɗa albarkacin bakinsa akan haihuwar ba ma kamar Asabe da Larai. Kasancewar ba ƙasa-ƙasa suke magana ba, yasa take jin duk wasu maganganun da suke faɗa a kanta da 'yar da ta haifa. Kuka sosai Maryama ke yi tunda iya ta gama faɗan ma ta fita. Numfashinta yana wani irin season. Da ƙyar uwan ta lallashe ta, duk da ita kanta da take babba ta ji ciwon maganar iya sosai. Yau da a ce Maryama jinin ta ce, babu abin da zai hana bata gaggaya wa iya magana ba. Sai dai matsayinta na unguwar zoma wacce bata haɗa alaƙa da kowa daga cikinsu ba, yasa ta yi shiru da bakinta. Kamar yadda Hausawa ke cewa abin da babu ruwanka wai daɗin ji gare sa. Sai dai wannan ta yi shiru ne saboda tsira da mutuncinta. Ta san idan ta sa baki al'amarin zai iya kwaɓewa. Amma Ondanis ta yi alƙawarin tana barin nan za ta je ta sanarwa mahaifiyar Maryama. Gara ta zo ta kula da 'yarta kafin a wulaƙanta ta. Uwani na fita ta haɗa wuta a murhun da ke ƙofar ɗakinta. Ta dafa mata ruwan wanka da taimakonta ta kai ta ban ɗakinsu da ke tsakar gida ta wanke mata jiki. Za ta matse mata nono na farko wanda ake cewa da ƙashi. Maryama ta ce, Uwani yana da amfani wannan nonon. Kada ki matse, ki bari na bawa Aya. Zai taimaka mata sosai, musamman ita da take bakwai ne. Da da Uwani ta so sai an matse, Maryama ta ƙi yarda. Dole ta fita ta barta ta ƙarasa gyara kanta, sannan ta dawo ɗakin ta canza kaya tare da saka ƙunzugu. Ta koma ta zauna tana kallon ‘yarta da ke kwance bisa gado, hawaye suna sake zubar mata. Tausayin kanta da na ‘yarta yana sake cika mata zuciya. Uwani tana gama taimaka mata da abin da za ta iya, ganin babu wanda ya damu da al'amarin Maryama a cikin gidan. Ta shigo tana kallon ta cikin tausayawa ta ce, Maryama. Ɗago idanunta da suke tsiyara da hawaye ce ta kalle ta. Cikin tausayawa da taushin murya na mai son rarrashinta, ta ce, ki yi haƙuri da abin da suke faɗa kin ji? Kada ki bari wannan maganar tasu ya dame ki, har wani ciwon da ba a fata ya shige ki. Domin idan kin faɗi kin mutu a yau, ‘yarki da mahaifiyarki kika jawo asara, babu abin da zai dame su, domin ba kya gaban su ke da abin da kika haifa. Insha Allahu yanzu idan na fita, zan biya ta gidanku na sanarwa iya mai maganar haihuwar. Share hawaye ta da sauri tana sauke ajiyar zuciya, ba tare da ta ce komai ba ta gyaɗa mata kai. Cikin sanyin murya Uwani ta mata sallama, ita ma cikin sanyin jikin ta amsa tare da faɗin, na gode Uwani, Allah ya saka da alkhairi. Uwani unguwar zoma ta ce, babu komai Maryama, ai ke tamkar ƴa ce a gurina, ki kula da kanki kin ji? Sake gyaɗa mata kai ta Uwani ta ɗauki gyalenta ta fita, kamar dai yadda ta bar su duka suna tsakar gidan har yanzu. Sai dai wannan lokacin kowa yana aikin gabansa ne suna waƙe-waƙe. Cike da habaici kamar yadda Uwani ta yi alƙawari. Tana barin gidan ta biya gidan su Maryama. Ko da ta yi sallama tsakar gidan da ke ƙarami daidai zaman mutum ɗaya mai iyali. Duk da a ƙauye ne gidan babu laifi sosai, ya fi gidan da Maryama take aure wadata. Dattijuwar da ke fitowa bayan gida ta amsa sallamar Uwani. Fuskar ta da kana kallo zaka gano tsananin kamarta da Maryama. Cike da fara'a ta furta, Hajja Uwani ke ce tafe da ranar nan? Uwani ta wani murmushin yaƙi ta furta, wallahi kuwa, amma dalili ne ya kawo ni yanzu ma. Ajiye butar hannunta Iyami ta ta ƙarasa gaban rumfar da ke ƙofar ɗakinta, ta ɗauki tabarma tana shimfiɗawa ta ce, lale marhaban, ƙaraso daga nan to sai mu gaisa. Uwani ta tako gurin ta kwaɓe takalmin ƙafarta.
Tana zaunawa suka gaisa da Iyami tana tambayar ta aiki. Uwani ta ce aiki mun gode wa Allah. Iyami tana shirin tashi take cewa bari na kawo maki ruwa da abinci. Da sauri Uwani ta riƙo hannunta tana faɗin dawo ki zauna Iyami, bari zancen abincin nan sauri nake yi. Iyami ce mata kallon tsaf cikin daƙiƙu ta karanci akwai damuwa. Tana ɗan daidaita yanayinta ta furta in ce dai komai lafiya. Uwani ta sauke da nauyar ajiyar zuciya sannan ta kalli Iyami da faɗin yanzun nan daga gidan su Maryama ta wajen ki nake. Gaban Iyami ne ya mugun faɗuwa tuna a kwandishan ɗin da ‘yarta take ciki. Ta ce to Allah ya sa lafiya Uwani. Uwani ta ce maganar ta kawo ni ma kenan. Iyami ta sake gyara zamanta tana sauraron Uwani, gabanta na tsananta faɗuwa. Uwani ta ce tsakanina da ke da zuri'arki Iyami babu ɓoye-ɓoye, kuma ko yaya na ga abin da zai cutar da wani naki zan iya yi na taimaka masa, domin kin yi min abubuwan da ba zan iya bin ki ba har Allah ya naɗe duniyar nan. A ɗazu babu jimawa Bukar ya je har gida ya sanar mai Maryamu ba ta jin daɗi, saboda haka kuma yana tunanin kamar haihuwa za ta yi. Daga jin wannan zance ban tsaya sanya ba, na ɗauki mayafina na biyo su muka taho. Ina zuwa sai na tarar da ita akan gwiwa, har zaƙin duk ya gama zubewa, naƙuda sosai take, jariri na shirin fitowa. Da sauri na shiga ne mata duk irin taimakon da muke yi wa mata ta haihu. Sai dai ‘yar tana nan, ‘yar haka kamar an roƙo ta, ta haifi ‘yarta bakwai ne. A maganar da nake maki yanzu, na baro gidansu babu lafiya. Tsohuwar gidan tana ta sababin faɗa mara dalili. Gudun kada na sa baki abu ya zo ya lalace, na ga dacewar na zo na sanar maki. Saboda haka yanzu ki tashi ki je ki samu ‘yarki, domin idan baki je ba babu mai kulawa da ita. Na yi mata dai abin da bai fi ƙarfina ba sannan na taho. Tunda Uwani ta fara yi wa Uwani jawabi take ta gyaɗa kanta cikin wani irin tarin mamaki. Sun jima suna magana matsalolin gidan da Uwani ta gani kafin ta mata sallama ta tafi. Sanin bata da kowa nan, nan da na iya mata shirya. Ta kulle 'yan kayan sanyi na jarirai da abincinta mai rai da lafiya. Ta ɗaura a kanta ta fita ta nufi gidan 'yarta. Sannan ta iso gidan ta yi sallama tare da sauke kayan da suke kanta ta riƙe a hannunta, wanda ta ɗaure cikin scarf ɗin irin na mutanen da. Sarai matan da suke tsakar gidan sun ji ta, amma babu wanda ya amsa mata saboda iya ce masa tatas tun bayan da ta shiga ɗakinta bata ga Bukar a ciki kamar yadda ta bar shi ba. Don wulaƙanci kuma ya ji sanda ta ce ya jira ta ta dawo, shine ya kama gabansa, to ai kuwa da ita yake zancen. Iyami bata yi zaton akwai wanda ya ji ba saboda waƙe-waƙen da suke. Bayan ta shigo ta sake cewa gafaran ku dai masu gida. Nan ma aka rasa wanda zai amsa mata. Wadda ta yi sallama a karo na uku ba a amsa ba. Ta bi su da kallon mamaki. Domin wannan halin ko in kula ɗin ya tabbatar mata da maganar Uwani. Sai dai duk yadda ta yi zaton al'amarin kafin yanzu, abin da take gani ya wuce haka. Dole ta iyayenta ta danne damuwarta ta nufi ƙofar ɗakin Maryama. Sallama ta daga cikin Maryama da ta ci kuka har ta gaji. Ta amsa tana tashi zaune jin muryar mahaifiyarta. Tana shirin sakowa daga gadonta aka ɗaga labulen ɗakin. Iyami da ke shigowa ta ce Maryama. Amsawa ta da muryarta da ke dashi ta ce Iyami sannu da zuwa. Ajiye kwanukan gefe Iyami ce tana amsa da yauwa sannan Maryama. Ɗan murmushin yaƙe ce tana kallon Iyami da ta zauna kusa da ita tana faɗin an samu kai lafiya. A hankali ta ce lafiya lau Iyami, sannu an taso ki yanzu babu shiri. Girgiza mata kai Iyami ce tana sauke idanunta akan jaririyar da ke naɗe cikin zanin atamfa babu kaya jikinta. Ta kai hannu ta ɗauko ta tana sakin murmushi ta ce masha Allah, jajir da ita kuwa kamar baturiya. Murmushin yaƙe Maryama ta sake yi, Iyami ce magana da furucin Allah ya raya ke sa cikin musulunci ce. Maryama da ke kallon mahaifiyarta wani irin sanyi yana ratsawa zuciyarta ta ce amin. Kallonta Iyami ta jiyo ta cikin yin ƙasa da murya ta ce Maryama me yake faruwa ne a gidanku? Kallon mamaki Maryama ce mata ce babu komai Iyami. Iyami ta girgiza mata kai ta ce a'a Maryama, akwai abin da yake faruwa, kawai dai kina ƙoƙarin ki ɓoye min ne. Sun koyar da kanta ƙasa ce hawaye suna taruwa idanunta ta kasa magana. Iyami ta kwantar da jaririyar a hankali sannan ta jiyo ta fuskanci ‘yarta ɗaya tilo a duniya ta ce Maryama. Wannan karam kuka Maryama ta fashe da shi. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Sosai kukanta ya karya wa Iyami zuciya. Abin ku da mahaifiya nan da nan ita ma sai ga hawaye a idanunta. Cikin sanyin jiki da rauni ta ce Maryama, sanar da ni damuwarki da abin da yake faruwa. Kada ki ji komai, ni mahaifiyarki ce. Zan fi kowa fahimtar damuwarki. Shin idan baki sanar min ba, kina da wanda ya fi ni ne da zaki sanarwa? Girgizar da kai Maryama ta yi sannan a hankali tana kuka. Ta shiga labarta wa Iyami duk abubuwan da suke faruwa. Ta ƙare da faɗin tunda malam ya auro ni har na samu ciki, Kullum a gidan nan da irin ƙalubalen da nake fuskanta, babu wanda yake tausayi na, babu wanda yake kula ni. Duk wahalar da na shiga na renon ciki, babu mutum ɗaya da ya tausaya min. Dama can tunda iya ta nuna bata so aure na da malam ba, sauran matan suke gidan nan su ma babu mai shiga harkata. Yau tun asuba na tashi bani da lafiya, amma babu wanda ya zo ya duba ko lafiya nake. Da ƙyar na samu ya shigo, na sa ya kira min uwa ni unguwar zoma. Tunda suka ji na haihu suke yar min da magana, suna cewa ‘'yata ba jinin su bace ba, wai a can yawon barikin da na je Saudiya na samo cikinta. Shine na liƙa wa ɗansu saboda na san me na taka. Iya har tana cewa dole Bukar ya sake ni, su ba za su zauna da bargurbi ba, karuwa wanda har a ƙasa mai tsarki bata fasa halinta ba. Kuka ne ya ci ƙarfinta sosai, maganar ta ta daina fita. Sai ga Iyami na sharɓe zufa da hawaye. Cikin wani murya tana gyaɗa kai ta ce, ai ko sun yi da ‘yar halak insha Allahu. Dama zuwa ne na duba ki tunda uwani ta je ta sanar min, amma yanzu zan tafi da ke gida na kula da ku. Idan har Adama bata sa Bukar ya sake ki ba, to bata haifi cikin uwarta da ubanta ba. Dan sun ga na yi masa shiru, ban taɓa magana akan lamarin gidanki ba. Ce masa akai bana son ki ne da za su wulaƙanta min ke, za su san sun yi da me yi. Bukar kuma ko shi ne autan maza, daga yau kin bar gidansa. Kukan da Maryama ke yi har cikin ranta take jin sa. Iyama dama ko mayafinta bata cire ba. Ta tashi za ta fita cikin wani irin zafin zuciya tana girgiza kai. Duk haƙurinta da kowa na garin ya shaida, sannan da kasancewar ba ta da abokin faɗa. Amma yau rana ta farko a tarihinta tana jin za ta iya yin komai akan tilan ‘yarta ɗaya tak. Sauran kallonta Maryama ta tana share hawaye ta ce, Iyama, har tafiya kuma za ki yi? Yadda ta yi maganar da ƙaryayyen murya ya sa Iyama waigowa ta kalle ta, tana girgiza mata kai ta ce, a'a, ba tafiya zan yi ba, ina zuwa yanzun nan. Daga haka bata saurari Maryama ba, ta sa kai ta fita ɗakin. Babu wanda ta kula a kaf matan da suke cikin gidan. Bacalolin Maryama ta nufi ɗakin Iya. Salama ta yi bakin ƙofar ta, salamu alaikum. Iya da ke ciki abin duniya da takaicin Bukar sun taru sun mata yawan da suka sa ta zama ta rabka tagumi. Ta ɗago tana tsuke fuska tare da faɗin wa alaikum salam. Sarai ta gane muryar Iya mace mahaifiyar Maryama. Iya ta ɗaga tsohon labulen buhun da ke ɗakin tana faɗin gafaran ku dai. Fuskar Iya babu walwala ta ce Iya mace. Iya ta ce Iya mace. Iya ta ce ni ce Adama. Iya ta ce to sannu. Iya mace tiris ganin Iya inda take babu alamun tana maraba da ganinta, bare a yi maganar bata gurin zama. A tsayen ita ma Iya mata tsaya tana jinjina lamarin a zuciyarta. Dama tsohuwar nan ba kirki ne da ita ba. Ta fuskanta ka tun lokacin auren Maryama da Bukar, saboda ƙirƙiri ta fito ta nuna bata na'am da auren. To kuma abin da Allah ya kaddara da rabon ya yasa dai dole sai da aka yi auren. Iya ta ce Adama ina yini? Iya ta ce lafiya lau. Ta amsa a gajarce. Oba iya ta Iya ta a ƙasar ranta ta ce ashe an samu ƙaruwa. Iya ta ce kun samu ƙaruwa fa. Duk daure da Iya muke yi sai da ta yi dum kafin ta ce a'a Adama, wannan ai ƙaruwar mu ce duka. Shigowa ne dama ne miki barka. Iya cikin faɗan da dama jiran ƙiris take ta ce a'a mu kam ai muna da yawan mu, ku dai da kuke a gajarce ku za a yi wa murna kun samu ƙaruwa. A jiyar zuciya Iya mace tana kiɗa kai fuskarta da murmushi ta ce to haka ne kuma mun gode wa Allah. Sai dai ba wannan maganar ce ta kawo ni ba yanzu. Na zo ne na sanar miki dama zan tafiya da Maryama can gida na kula da su, saboda ba wani muke da shi da zai zo ya zauna mata zaman da baro ba. Ni kuma kin ga uwa ce a gurinta, ba zai yi tsari ba na zo gidan yana tare ko a dinga gani na ina zarya zuwa kullum duba su ba. Iya ta ce ito ai babu laifi idan kin ɗauke ta ma kun tafi, domin dama ko baki zo ba za ki ga yarki ta dawo gida. Iya ta ce to babu laifi, na gode sosai. Duk da ta fahimci inda maganar Iya ta nufa, amma sai bata fito fili ta nuna hakan ba. Iya ta ce a'a ba sai kin mun godiya ba, domin yanzu ma jiran shigowar Bukar nake na sa ya sallame ta. Gyara tsayuwarta Iya mace ta ce to me yayi zafi haka Adama? Shin Maryama ta yi muku wani laifi ne da kike yanke hukunci? Iya ce mata shiru bata ce ƙala ba. Iya mace murmushi mai sauti ta ce to ko dai haihuwar bakwainin cikin da ta yi ne sai laifi a ce ta mayar da yar ciki har sai ta cika watanni 9 ta fito. Cikin ɗaga murya Iya ta ce kin ga Iyami, ban ce ki faɗan magana ba. Babu wani zancen haihuwar bakwaini da Maryama ta yi, kawai dai yarki ta yi abin kunya. Kuke son fakewa kuna cewa ta haifo bakwaini. Ke bari fa ki ji, kaf a cikin zuri'ar mu babu wanda ta taɓa haihuwar ciki a watanni 7. Saboda haka ni kuma ba za a fara a gidan ɗana ba. Murmushi Iyami ta ce Allah mai iko.
Yanzu dai kenan laifin 'yata kike gani saboda ta haifo bakwai ne. Iya ta ce, a'a Iyami, wannan magana fa ba wai iya ta haihuwar bakwai ne ba ne. Ni dama tuntuni na so Bukar ya fahimci dalilin amince masa da sauri da kuka yi ya auri Maryama. Yarinyar nan waye bai san Bukar yana son ta ba a garin nan? Amma ta sa kafa ta shure ta bar ƙasar nan ma gaba ɗaya. Sai da ta gama zaman shahada a Saudiya sannan ta dawo. Ta ce ta amince masa? Waye bai san karuwancin da ake yi ba ne a can? Ta samo ciki a can ta dawo saboda gudun abin kunya. Kun sa an kwantar da shi sai da ta zo gidan ɗana wata 7 kawai da yin aure sannan ta haife shi, sai kuma a ce na ɗana ne? Idan ran Iyami ya kai dubu bayan wannan maganar ta Iya, to duk ya gama ɓaci. Cikin zafin rai ta ce, Adama, Adama, ina ganin dai kawai dai kin jahilci lamarin Ubangiji ne, amma sau nawa ana haifar bakwaini a garin nan? Kawai ki fito kanki tsaye ki ce Maryama ce ba kya son gani tare da ɗanki, ba sai kin yi kwana-kwana ba. Dama ni na jima da sanin halin takurar da Maryama take ciki a gidan nan, dan dai kawai ina yin kawaici ne saboda kada a ce na kashe mata aure. Bayan dama ba ta yi auren da wuri ba, duk sai da ƙawayenta da sa'anninta suka yi aure. To amma tun da haka ne, zan sa 'yata a gaba mu tafi, domin ba zan juri ganin an wulaƙanta min ita ba. Idan har Bukar baya aurenta ko kuma kin sa ya sake ta, to ya aiko mata takardar ta gida. Allah ya ba mu alkhairi. Thomas.